Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Maryam ko dariya kawai take yi don ta san ban da ita cikin jerin mutanen da Prince Nick yake bansawa. Ya daɗe shiru yayin da yaran kowanne yake zaune cikin nutsuwar shi da shiga taitayi, don ba su taɓa ganin ɓacin rai a fuskarsa irin haka ba. Kukan Munirat da take jinyar Mami ne ya ishi kunnuwansa. Da haka ya tashi tsaye, hannayensa ya matse guri guda, sannan ya fara tafiya cikin baƙin ciki da tashin hankali. Har ya kusa bari matsakaicin falon, sai kuma ya dakata ba tare da ya juyo ba ya ce, idan kina kukan baƙin cikin jin abin da Mr. Dawud ya faɗa ne, ina mai lallashin zuciyarki da cewa ki yi haƙuri. Ina umartar ki da cire Najib daga zuciyarki matuƙar za ki min halacci, gata da wahalhalun da na sha a kanki a rayuwa. Ki manta da Najib. Ki manta da Najib, Munirat. Dad? Abbas ya ce cike da mamakin jin furucin injiniya. Wata waigowa ya yi da ta tsorata su, ya watsa wa Abbas fusataccen kallo. Dukkaninsu suka sunkuyar da kai saboda karrama shi. Ci gaba ya yi da tafiyarsa ya wuce ɗakinsa ya bar su gaba ɗayansu jiki a mace. Babu wanda ya iya magana sai Munirat da ta canza salon kukan nata zuwa wani irin sauti mai ban tausayi. Hannunta Mami ta kama suka bar falon, yayin da mazan ma kowa ya cika wa rigarsa iska. Turo ƙofar ta yi a hankali ta shigo ɗauke da sallama a bakinta, yayin da Sukaina take bin bayanta da kula da plate ɗin abinci da gorar ruwa a kan tire, sai spoon. Kwance take a kan gadon yayin da ta rufe fuskarta da fulo tana shishsheƙar kuka. A ƙasa Sukaina ta ajiye tiren ta zauna a saman bedside drawer, yayin da Mamma ta zauna a gurin kanta. Ta ɗaura hannunta a kan nata tana shafawa ba tare da ta yi magana ba. Da yake ita ma tana tsini ne, ta so ta bijirewa Hajiya Sukaina da ta mata umarnin zuwa ta lallashi ‘yarta da kanta, don za ta fi jin sanyi a ranta fiye da rarrashin kowa a duniyar nan. Amma ta kai matuƙar tunzura kan abin da mahaifinsu ya mata a yau. Jira take yi a watse ta sauke masa nata kwandon tijarar da bai taɓa gani ba. Zuwa yanzu Mamma ta san abin da ya sake kunno kai tsakanin Abbas da Safna. Duk kuma abin da yake faruwa ta ɗaura alhakin komai ne a kan bijirewa da baƙar zuciyar mijinta. A tunaninta wannan ke ɗawainiya da ‘ya'yanta. Safna, cewar Mamma cikin taushin murya. Da muryar kuka ta ce, na'am. Tashi mu yi magana kin ji? Tashi ta yi tana mai share hawayen da yake bin kumburarriyar fuskarta. Mamma ta ƙura mata idanu cike da tausayin ɗiyarta, ta ɗaura yatsunta a kan fuskarta ta share mata hawayen da suka sake gangaro mata. Sukaina, ban abincin. Ta umarci Sukaina tare da kallonta cikin ladabi Sukaina ta haɗa mata a plate ta miƙa mata. Fuskarta ba wasa ta ɗibi cokali ɗaya ta fara ba wa Safna, karɓa ta yi tana taunawa kamar wadda take cin magani. Can dai ta riƙe hannun Mamma ta shagwaɓe fuska ta ce, Mamma, zan ci da kaina, kin tabbata? Kanta ta gyaɗa mata sannan ta sakar mata spoon ɗin ta tsire ta da idanu sai da ta tabbatar ta ƙoshi kafin ta karɓe plate ɗin. Ta miƙa wa Sukaina, ta karɓi ruwa ta miƙa mata ta sha, ta miƙo mata gorar. Safna, Mamma ta kira ta, ba ta amsa ba sai dai ta kalle ta cikin idanu. Kin san me nake so da ke? Ta girgiza kanta yayin da idanunta suka tara ƙwalla. Wace ce ni a gurinki? Ke mahaifiyata ce, good. To ina so ki saurare ni da kyau. Ba na buƙatar in sake ganin karaya ko rauni daga gare ki a kan Abbas. Na miki alƙawarin insha Allahu ba za ki auri mijin da ba kya so ba. Kin ji ko? Hawayen da suka taru ne suka gangaro, ta saka bayan hannunta ta goge ta ce, na gode Mamma, ina alfahari da ke. Murmushi Mamma ta yi tare da rungumo ta jikinta tana shafa bayanta da yanayi na rarrashi. Ba laifi kuma Safna ta ji sanyi a ranta. Sai ajiyar zuciya take saukewa har Mamma ta tashi ta fita. Suka rungume juna da Sukaina cike da farin ciki da murna. A ranar injiniya ya tattara iyalansa ya bar gidan shi na Abuja zuwa Lagos, domin kuwa Ko tunawa ya yi da cewa suna cikin Abuja duka shi da Mr. Dawud, sai ya ji wannan ɓacin ran da baƙin cikin ya taso masa. Ya yi tunanin zai iya jure rigimar Mr. Dawud, amma na yau kawai ya fahimci yaudarar kansa ya yi tun farko. Don kuwa shi ba mutum ba ne mai jurar wulaƙanci. Shi ya sa ma ya nisanci rayuwar Mr. Dawud tsawon shekarun da suka wuce domin ba zai jure ba. Ya kuma tabbata bayan Mr. Dawud ɗin babu wanda zai jure wulaƙanci komai ƙashinsa daga gare sa. Ya ƙudurta a ransa cewa duk yadda za a yi zai yi don ganin ya janye 'ya'yansa daga cusa kansu cikin rayuwar Mr. Dawud da iyalansa, domin ya tabbatar hakan ne kawai zaman lafiyar 'ya'yansa. Abbas, kai namiji ne, kana da damar yi wa kanka zaɓin matar aure, amma ni ma a matsayina na mahaifinka ina da damar ba ka shawarar da ta dace ba tare da son zuciya ba. Ina ba ka shawara ka canza zaɓinka a kan 'yar Mr. Dawud zuwa ga wata da zuciyarka za ta kwanta da ita. Shiru Abbas ya yi kansa a ƙasa bai da niyyar tankawa. Mami ce ta ce, ni kuma a ganina Alhaji. Hannu injiniya ya ɗaga mata cikin haɗe fuska ya ce, ban nemi jin ta bakinki ba. Allah ya huci zuciyarka. Bai tanka mata ba ya umarci Abbas da ya tashi ya ba shi guri. Fulo Jabir ya jingina masa a bayan shi don ya ji daɗin yanayin. Ya kalle shi da kyau cikin tausayawa ya ce, sannu. Da kansa ya amsa tare da ƙurawa ƙofar toilet idanu. Arwa ta tafi gida saboda bebinta, amma ta maka abin da za ka ci in ka farka. Kana buƙatar sa yanzun? Bai amsa ba, shi ma Jabir bai sake maimaitawa ba, ya ja bakin shi ya yi shiru. Kira min lambar da ke wayar can. Ya ji muryarsa a hankali yana maganar ba tare da ya ɗauke kansa daga jikin ƙofar toilet ɗin ba. Okay. Amma da ka ci wani abu ka sha magungunanka kafin. Hannunsa ya juyo ya watsa masa cikin wani irin yanayi. Idanunsa ya juyo ya watsa masa cikin wani irin yanayi da ya fahimci ya ji haushi. Wayarsa ya ɗauko ya fara neman layinsa da ke cikin wayar da take hannun Munirat. Har dai ya gaji da kira ba a ɗaga ba, ƙarshe dai switch off ya ji an ce. Kallonsa ya yi ya ce, ba a ɗaga ba, wataƙila ba ta kusa da wayar ne. Ka sake kira min ita. A bari dai sai an jima a. Yanzun nake so ka sake kiranta, dole sai na ji halin da take ciki. Ya ce cikin ɗaga murya, shi kuma Jabir bai son ya ce an kashe gudun kar hankalin shi ya tashi. Wace ce? Suka ji muryar Dauda. Dukkansu suka kalle shi, Najib ya saurin ɗauke idanunsa zuwa wani ɓangaren. Shi ko Jabir ya ɗan ruɗe amma sai ya ƙoƙarin ɓoyewa. Ya tausasa murya ya ce, sannu da zuwa Dad. Ba wannan na tambaye ka ba, wa za ka kira masa? Shiru ya masa don ya san duk ƙaryar da zai yi wa Mr. Dawud a tafin hannunsa yake. Okay. Kira ko? To shi kenan, ka sake kiranta. Ina sauraron ku. Ya ce cikin shirin yin rashin mutunci. A yi haƙuri Dad. Kai, ban wayar. Wayar Jabir ya miƙa masa yayin da Najib ya juya musu baya ya kwanta abin shi tamkar baya gurin. Ganin wayar ta shiga key sai ya mayar masa da ita ya ce, karɓi ka cire min key. Dad, shut up, cire min key na ce. Cikin tashin hankali ya karɓa ya cire key tare da miƙa masa wayar. Duba lambar da aka kira yanzun ya yi, bai ɓata lokaci ba ya rubuta saƙo ya tura wa lambar kamar haka. Ni Najib Dawud Dukku na sake ki saki uku bisa biyayya wa umarnin mahaifina a matsayina na ɗa mai biyayya da neman aljannar da take tare da bin iyaye. Bai sake nazari ba balle dogon tunani, ya sake maimaita tura wannan saƙo har sau uku zuwa ga lambar, sannan ya cilla wa Jabir wayar yana cewa, ta faru ta ƙare. Ku kira ta a duk lokacin da kuka so, sai dai ku sani na datse dukkan igiyoyin auren da ke tsakaninka da ita ta hanyar tura mata saki uku. Wannan jimla daidai take da saukar aradu a kunnuwan Najib, domin kuwa da isar jimlar kunnensa ya ji wani dum. Duka mai zafi da firgici a zuciyarsa da kunnuwansa, sai da ya rasa tunaninsa na wasu saƙon kafin ya samu dawowa cikin hayyacinsa, ya juyo a firgice yana kallon Mr. Dawud. Ya ma kasa tashi zaune, banda rawa babu abin da bakinsa yake yi, yana son yin furuci amma mahaɗar maganarsa ta ƙi ba shi haɗin kai. Jabir ne ya samu damar yin wata firgitacciyar salati ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dad, Najib ba zai jure ba, za mu rasa shi ne gaba ɗaya. Ok, rasa shi kawai za mu yi saboda ranshi na hannun yarinyar da ta tozarta ni da.
Da dukkan iyalaina, 'yar maƙiyina. To ai mun rasa Annabi ma, ya yi jinkirin tafiya. Ya tafi. Amma aure na gutsure shi, babu jinina, babu ta Al-Yaƙub. Ya ƙarashe da ihu har yanzu ga dukkan alamu akwai tafasasshiyar gaba a zuciyar Mr. Dawud. Ko lumlum gabar ba ta fara ba. Dad! Suka ji muryar Najib a razane yayin da ya tashi ya zauna, wanda yake nuna ya shiga wani irin tension mai tsanani. Kallonsa suka yi gaba ɗaya, gani suka yi idanunsa tamkar za su zazzago, jikin shi yana rawa. Tamkar dai kansa ya juye yake wani irin zaro idanu. Ya ce, ka rubuta mata saki? Wata iriyar razana ce ta kama Dawud ganin ɗansa ya rikiɗe tamkar mahaukaci ko kuma wanda aljanu suka shafa. Amma duk da haka sai da ya ƙoƙarta gurin amsa masa da cewa ƙwarai, idan ba ka yarda ba ya baka wayar ka duba sakin ma saki uku ras. Cikin rikitacciyar sauti ya ce, me na maka Dad? Me na maka a rayuwa da ka kasa bani haƙƙina da ke kanka? Na maka biyayya, na maka biyayya, na maka biyayya, amma duk da haka sai da ka raba ni da ruhin jikina. Shi kenan, shi kenan, shi kenan Dad. Sai gani suka yi ya mimmiƙe yana fitar da wani irin numfashi tare da zare idanunsa da suka yi sama tamkar wanda ransa zai fita yanzun nan. Saura ƙiris jallabiyarsa ta kayar da shi ya kan ɗansa cikin ɗimaucewa da gigitar da rabon shi da shiga irinta tun ranar da aka tabbatar masa da mutuwarsa. Bai taɓa tsammanin haka za ta kasance da ɗansa don ya tilasta masa rabuwa da Munirat ba, saboda sanin tsananin biyayyarsa gare shi. Bai taɓa ganin wani samu da rashi a lokaci guda ba a rayuwarsa da ta kai wannan. Ya dawo a raye, yanzu kuma zai mutu a gaban idanunsa. Tamkar zautacce yake cewa, Najib, kai Najib, mene ne? Wani irin abu kake yi haka? Ka bari don Allah, tashi, tashi mana, ka tashi mana na ce. Sai jijjigar ƙirjinsa yake yi, Jabir da zufa ta wanke shi tare da firgici da tsoron rasa aminin shi. Hannun Najib ya riƙe yana ƙwala masa kira shi ma duk sun mance da kiran wani likita balle zuwa asibiti. Jikin Mr. Dawud ne ya sake ɓari ganin komai ya tsaya cak. Bayan wannan jijjiga da ƙafe idanun, ga shi kuma idanun suna kallon sama alamun rai dai ya yi halinsa. Jabir, duba ka gani, wai da gaske kake yi zan rasa ɗana? Jabir, ashe da gaske kake min? Me yasa ba ka sanar da ni gaskiya ba? Jabir, yi masa magana ya tashi tunda kai ba ka ɓata masa rai ba zai tashi. Komawa kuma ya yi kan Najib ɗin yana jijjiga shi yana cewa, tashi ka ji, tashi ka ji Najib. Ka fahimce ni, ina son ka da farin cikinka, ba na so in rasa ka Najib. Tashi maza, tashi don Allah, yawwa tashi. Hannunsa da yake jijjigawa ne ya ƙwace daga hannunsa ya yi sharaf ya koma kan gadon. Jabir bai san lokacin da ya rushe da kuka ba don shi ma saboda tsabar gigita. Ya ɗauka maganganun Mr. Dawud za su dawo wa da Najib da rayuwarsa ne, sai kuma ya ga akasin hakan. Salati ya fara maimaitawa tare da kifa kansa a jikin Najib. Bincike shi Mr. Dawud ya gefe ya nuna shi da yatsa yana zaro idanu yana cewa, ka daina masa salati a jiki. Bai mutu ba, Najib yana raye. Kar ka sake masa kukan mutuwa. Sake maganar ya sake komawa kan Najib yana ta jijjiga shi da roƙonsa ya tashi, amma shiru kake ji. Wai malam ya ci shirwa. Matsowa Jabir ya sake yi jikin Najib ya ce, Jib, ka tashi, ka tashi mana. Munirat tana raye, kar ka mutu ka bar ta. Maganar yafa ruwa ne ta faɗo masa a rai, don mai yiwuwa suma ne kurum, hakan ya sa ya tashi da gudu ya fice daga ɗakin. Ya ɗauko gorar ruwa zai dawo da gudu kenan Ya Bello da Anty Saudat suka shigo gidan. Ba su san me ya saka shi gudun ba, amma jikinsu ya ba su ba lafiya. Ai a miliyan suka runtuma suka rufar masa baya zuwa ɗakin da ya shiga. Halin da suka ga Najib da irin furucin bakin mahaifinsa ya sa suka shiga ruɗani. Saudat kam kururuwa ta saka tare da salati. Yayin da Ya Bello ya yi ƙarfin halin zama tare da riƙo Najib zuwa jikin shi. Yana salati jikin shi na rawa don tsoro. Don komai da idanunsa suke gani masa a yanzu sun tabbatar masa da Najib ya mutu ne. Musamman da ya ga Jabir ya juye masa ruwa a kansa amma ko gezo bai motsa ba. Hannunsa ya sanya a kan fuskar shi yana salatin da yanzun ya bar ƙarasawa. Ya rufe masa wangalallun idanunsa suka kuwa rufu kirif. Ganin zahiri yanzun dai ta leƙo ta koma kamar wutar NEPA a Naija. Wato ya rasa ɗansa kenan. Tuni ya ɓingire sumamme a gurin shi ma.
Breakfast yake turawa da ƙyar kamar mai cin magani, a hakan ma don ya samu mace ta ƙwarai ne mai lallashin miji a lokacin da ya shiga damuwa, da ba zai iya ci ba saboda baƙin cikin da ya ƙi barin zuciyarsa. Bari in dubo Auta ko ta buɗe ƙofa yanzu, tun jiya da muka dawo ta kulle kanta a ɗaki. Bai amsa ba, hakan bai dame ta ba, ta tashi ta bar gurin tana mai tausayawa familinta. Kasancewar babu mai walwala a cikinsu tun jiya, tamkar waɗanda aka musu mutuwa. Cikin sa'a yanzu tana tura ƙofar ɗakin ta buɗe, sai da ta sauke ajiyar zuciya ta jin daɗi. Sannan ta kutsa kanta cikin ɗakin, waya ta gani a hannun Munirat wacce take zaune zaman ‘'yan bori a ƙasa tana rizgar kuka tana cewa, so nake in tsane ka Najib, ba ni da buri da ya wuce in tsane ka a yanzun, amma na kasa tilasta zuciyata yin hakan. Wane irin dafi ka shayar da ni Najib? Dole sai na nuna wa mahaifinka cewa ni ‘yar halak ce, ko da zan rasa raina. Dole in tsane ka Najib. Wayar ta yi jifa da ita saitin ƙofa sai kan ƙafar Mami. Sunkuyawa Mami ta yi ta ɗauka, sannan ta ƙaraso kusa da ita ta zauna dirshan a ƙasa. Ta rungumo ta jikinta ta ce, "It is okay dear, Najib ɗin ya kira ki ne?" Ta ja saƙon tana ci gaba da kukan kafin ta ce, "I, amma ban ɗauka ba, ba na son jin muryarsa Mami. Ki min addu'ar ya bar rayuwata kwata-kwata." A'a, ba zan yi wannan addu'ar ba Munirat. Burinki ki rayu da Najib, domin na san nan ne kawai za ki samu farin ciki. Duk duniya ba na tsammanin akwai ɗa namijin da zai so ki ya ƙaunace ki kamar sa. Munirat, a matsayina na mahaifiyarki ina mai ba ki haƙuri kan abin da mahaifin Najib ya wa mahaifinki. Kar hakan ya sa ki zalunci Najib domin ya yi matuƙar haƙuri da juriya tsawon shekaru. Zan kira shi yanzun, ko gaisawa ku yi hankalin shi ya kwanta, domin kuwa ina da tabbaci a duk inda yake ba ya cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Har abada Munirat ba za ta sake kusanta kanta da jinin Dawud ba. Ina son ‘yata, ta fiye min komai a duniyar nan. Ban shirya salwantar da rayuwarta ba, ku shirya. A gobe za mu koma Rasha da zama gaba ɗaya. Takardar saki ne kawai ya yi saura a tsakaninmu. Ban waya. Injiniya da yake maganar ya miƙa wa Mami hannu domin kuwa ya kasa nutsuwa jin halin da ‘yarsa take ciki. Mami ba ta daɗe da tahowa ba shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.